Kawai ina zaune ina zaman jiranta. Har burana tana ƙoƙarin kwanciya, kawai sai na ganta ta shigo, sai na ganta da goyo. Na ce mata, "Ina kika ɗauko ɗan mutane ke da zaki zo mu ci gindi kuma kin zo da goyo, menene haka?" Ta ce, "Wallahi na yi ƙoƙarin a banni in fito ne, aka ƙi bari na. Na yi ta tunanin ƙaryar da zan yi a bar ni in fito, na rasa. Kawai shine sai na ɗan mintsile yaron nan yana kuka, sai na ɗauke shi na goya, ina goya shi ina mintsile shi. To da yake babanmu ita kuma tana aiki, ba ta son kukan shi, shine sai ta ce mai ɗan zagaya da shi cikin unguwa ko zai yi shiru ya sha iska. Shine muka fito. Na ce, "Ka amma ke an yi ja'ira, saboda za a ci gindinki shine har sai kin ci amanan ƙanin ki." Ta ce, "Kai dai ba komai." Kawai ta ajiye shi, tana kwance goyon ku na ga yaron har yayi bacci. Na ce, "Kin ga, rufe mana ƙofa." Ta taso da kanta ta rufe ƙofa. Tana rufe ƙofa, irin doguwar rigar nan ta sa. Kawai ta ce min in ja mata zi. Ina ja mata zi, na ga ba rigar nono. Tana sauke rigan, ba rigar nono ba wando. Na ce kuma, "Ki wani irin ɗabi'a ne haka? Ba rigar nono ba wando ba komai kawai." Ta ce, "Wallahi zafi, ka san gidan nan namu irin duplex ɗin nan ne wanda yake rufe har sama ba iska. Ai shi yasa ma aka bani na fito." Na ce, "Dama haka kike zama gida ba wando?" Ta ce, "To kuma a gidan mu akwai wanda zai ci ni ne da sai na sa wando?" Na ce, "A ba komai, yar uwa zo ni dai dama fata na karki ba wani gindin nan, duk sanda kika dan jiya miki girgire ki zo." Ta ce, "Saboda kai mugu ba." Muka kyalkyale da dariya, na rungume ta. Da kanta ta taimaka min muka cire wando, dama ban da riga ne ma, muka cire muka jefar da wandon. Nan muka fara rungume rungume da tsotse tsotse. In rungume ta in tsotsi nonon ta, in shafa ta, ita ma tana shafa ni, ta riƙe burana tana wasa da 'ya'yan gwailo. Ta ce, "Zauna yau in sha maka buranka." Na ce mata, "To, abin da ya fi komai sauƙi." Na zauna a kan katifa ko ta tsuguna a kan gwiwoyinta, ta sa burana a bakinta, ta fara siɗe min daidai wurin kaciyar nan tana lanƙwame ta, yayin da kuma ta sa hannunta tana wasa da 'ya'yan gwailo. A daidai wannan lokacin ne kuma ina riƙe da kan nononta ina murza mata, ina ɗan jajja mata su, tana jin daɗi. Can ta sha min, ta sha min, ta sha min, da daɗi ya kai min ko'ina. Na ce mata, "Zan kawo a bakin ki fa." Ta ƙyalƙyale da dariya, ta ce, "Yanzu kai sai ka kawo min a cikin baki." Na ce, "Wallahi yadda kike shan nan, wallahi daɗin daɗin yadda kike sha min burana ɗin nan, wallahi har ya fi a ci duri daɗi." Ta ce, "To zan ɗan ƙara maka, in kuma ka kawo min to ba za ka ci duri ba yau, kai ma sai ka sha min in kawo." Na ce, to mu leƙa mu ga gindin naki, idan ya yi ruwan nan na kwaɗayi wanda yake ɗan fitowa in mace tana kwaɗayin bura, ba zan sha ba, in kuma bai yi ba. Ta ce, "A wallahi kai kawai ka ce ba za ka sha ba, ai kai ka san dole ne yadda kake murza min kan nonon nan nawa, dole ne wannan ruwan ya ɗan fito." Na ce, "To shikenan, sha min dai." Ta ce, "Kar ka kawo min a cikin baki fa, saboda wallahi in ka kawo min a cikin baki sai ka san yadda za ka yi da tun da yi ɗaya." Na ce, "Wa gaya miki ci uku ne ya kamata a ce ina miki? To bana son in fafe miki durin nan ne in mai da shi irin gabjejen durin nan mai faɗi, shi yasa nake miki ci ɗaya." Ta ce, "Kai, a labari ba." Haka ta sha min dai, ina da jajja mata nono. Can sai ta tashi ta ce min, "To ni ma ɗan yi min wasa da gindina in yi kawowan farko, sannan sai ka ci ne ci na biyu." Na ce to. Ta kwanta ko na zara mata yatsu na guda biyu, ina shan nono ina soka mata yatsu, ina shan nono ina ka, ita kuma sai wani juye-juye take kamar macijiya. Haka na dinga soka mata yatsu, ina murza mata nono, ina sha mata nono. Har can ta yi wani nishi irin alaman ta kawo ɗin nan, ta feso wani ruwa wanda duk ya jiƙa min hannu. Haka na ci gaba da wasa da nononta, yayin da na zaro hannuna daga cikin durinta na kwanta a gefenta, burana kuma ta sankare, ta miƙe, ta yi ƙarfi. Can da ta huta da ta fara juyowa ta rungumo ne, sai na ce, "To lokacin zura miki bura yayi kenan, yar uwa." Ta ce, ta kyalkyale da dariya, ta gyara kwanciyanta. Na kamo burana na luma mata. Haka muka kwanta ni da ita, ina luma mata bura, ina mata gwazo, ita kuma tana runguma na tana "Wayyo daɗi, wayyo daɗi." Na ce mata, "Ki daina ihu, kar ki tashi ƙaninki ya zo yana mana kuka." Ta ce, "To ai daɗin naka ne yayi yawa, wallahi in ka soka min sai na ji ka taɓo min wani abu can ciki." Na ce, "To bari in muke cin, bari in ji ni ma na ƙara taɓowa." Na daddage na buga mata wani gwazo, ta ce, "Wayyo, zai ji min ciwo." Na ƙyalƙyale da dariya, na ce, "Haba yar uwa, kuma ki daina irin wannan maganan mana, idan kika yi ihu wani ya jama'a." Ta ce, "To kuma shine sai ka soka min da ƙarfi dan na ce ka tattaɓo min wani abu can ciki." Na ce ta ya haƙuri. A hankali na ci gaba da yi mata gwazo ina soka mata bura. Ta kawo ta mimmiƙe ta kwanta, yayin da ni kuma na ci gaba da soka mata ina mata gwazo. Can da ta ji ban da niyyar kawowa ta fara ture ni da Allah, "Ka tashi, ka tashi, ka bar ni haka, ka bar ni haka, wayyo, wayyo, wayyo." A lokacin ne na ji ruwan nan sun taso, sun taso, sun nufo kan burana za su kawo.
Tana ture ni, tana ture ni, ina dagewa, ina ƙara ƙarfin gwatso, ina ture, tana ture ni, ina ƙara ƙarfin gwatso, har sai da na kawo. Da na kawo ne na kwanta, ni ma ko motsi ba na yi, sannan ita ma ta rungume ni. Bayan mun huta ne sai muka tashi zaune ni da ita, ta ce wallahi ina ga ka ji min ciwo fa. Na ce kamar ya na ji miki ciwo? Ta ware ƙafafunta, ta sa yatsanta guda ɗaya, ta ce wallahi duk ka doddoje min gindina, duk ka bubbuge min gefen gindina, wallahi yanzu da alama ma yanda. Kawai ina zaune ina zaman jiranta, har burana tana ƙoƙarin kwanciya, kawai sai na ganta ta shigo, sai na ganta da goyo. Na ce mata, ina kika ɗauko ɗan mutane ke da zaki zo mu ci gindi kuma kin zo da goyo, menene haka? Ta ce wallahi na yi ƙoƙarin a banni in fito ne, aka ƙi bari na. Na yi ta tunanin ƙaryar da zan yi a bar ni in fito, na rasa. Kawai shine sai na ɗan mintsili yaron nan yana kuka, sai na ɗauke shi na goya, ina goya shi ina mintsile shi. To da yake babanmu ita kuma tana aiki, ba ta son kukan shi, shine sai ta ce mai ɗan zagaya da shi cikin unguwa ko zai yi shiru ya sha iska. Shine muka fito. Na ce ka amma ke an yi ja'ira, saboda za a ci gindi, za a ci gindinki shine har sai kin ci amanan ƙanin ki. Ta ce kai dai ba komai, kawai ta ajiye shi. Tana kwance goyon ku na ga yaron har yayi bacci. Na ce kin ga rufe mana ƙofa. Ta taso da kanta ta rufe ƙofa. Tana rufe ƙofa, irin doguwar rigar nan ta sa. Kawai ta ce min in ja mata zi. Ina ja mata zi, na ga ba rigar nono. Tana sauke rigan, ba rigar nono ba wando. Na ce kuma ki wani irin ɗabi'a ne haka, ba rigar nono ba wando ba komai kawai? Ta ce wallahi zafi, ka san gidan nan namu irin duplex ɗin nan ne wanda yake rufe har sama ba iska, ai shi yasa ma aka bani na fito. Na ce dama haka kike zama gida ba wando? Ta ce to kuma a gidan mu akwai wanda zai ci ni ne da sai na sa wando? Na ce a ba komai yar uwa, zo ni dai dama fata na karki ba wani gindin nan, duk sanda kika dan jiya miki girgire ki zo. Ta ce saboda kai mugu ba. Muka kyalkyale da dariya, na rungume ta. Da kanta ta taimaka min muka cire wando, dama ban da riga ne ma, muka cire muka jefar da wandon. Nan muka fara rungume rungume da tsotse tsotse. In rungume ta in tsotsi nonon ta in shafa ta, ita ma tana shafa ni, ta riƙe burana tana wasa da 'ya'yan gwailo. Ta ce zauna yau in sha maka buranka. Na ce mata to abin da ya fi komai sauƙi. Na zauna a kan katifa ko ta tsuguna a kan gwiwoyinta, ta sa burana a bakinta, ta fara siɗe min daidai wurin kaciyar nan tana lanƙwame ta, yayin da kuma ta sa hannunta tana wasa da 'ya'yan gwalo. A daidai wannan lokacin ne kuma ina riƙe da kan nononta ina murza mata ina ɗan jajja mata su, tana jin daɗi. Can ta sha min, ta sha min, ta sha min da daɗi ya kai min ko'ina. Na ce mata zan kawo a bakin ki fa. Ta ƙyalƙyale da dariya, ta ce yanzu kai sai ka kawo min a cikin baki. Na ce wallahi yadda kike shan nan, wallahi daɗin daɗin yadda kike sha min burana ɗin nan, wallahi har ya fi a ci duri daɗi. Ta ce to zan ɗan ƙara maka, in kuma ka kawo min to ba za ka ci duri ba yau, kai ma sai ka sha min in kawo. Na ce to mu leƙa mu ga gindin naki, idan ya yi ruwan nan na kwaɗayi wanda yake ɗan fitowa in mace tana kwaɗayin bura, ba zan sha ba, in kuma bai yi ba. Ta ce a wallahi kai kawai ka ce ba za ka sha ba, ai kai ka san dole ne yadda kake murza min kan nonon nan nawa, dole ne wannan ruwan ya ɗan fito. Na ce to shikenan, sha min dai. Ta ce kar ka kawo min a cikin baki ba, saboda wallahi in ka kawo min a cikin baki sai ka san yadda za ka yi da tun da yi ɗaya. Na ce wa gaya miki ci uku ne ya kamata a ce ina miki, to ba na son in fafe miki durin nan ne in mai da shi irin gabjejen durin nan mai faɗi, shi yasa nake miki ci ɗaya. Ta ce kai a labari ba. Haka ta sha min dai ina da jajja mata nono. Can sai ta tashi ta ce min to ni ma ɗan yi min wasa da gindina in yi kawowan farko, sannan sai ka ci ne ci na biyu. Na ce to. Ta kwanta ko na zara mata yatsu na guda biyu, ina shan nono ina soka mata yatsu, ina shan nono ina ka, ita kuma sai wani juye-juye take kamar macijiya. Haka na dinga soka mata yatsu, ina murza mata nono, ina sha mata nono. Har can ta yi wani nishi irin alaman takawa ɗin nan, ta feso wani ruwa wanda duk ya jiƙa min hannu. Haka na ci gaba da wasa da nononta yayin da na zaro hannuna daga cikin durinta, na kwanta a gefenta, burana kuma ta sankare ta miƙe ta yi ƙarfi. Can da ta huta da ta fara juyowa ta rungumo ne, sai na ce to lokacin zira miki bura yayi kenan yar uwa. Ta ce ta kyalkyale da dariya, ta gyara kwanciyanta, na kamo burana na luma mata. Haka muka kwanta ni da ita, ina luma mata bura ina mata gwatso, ita kuma tana runguma na tana wayyo daɗi, wayyo daɗi. Na ce mata ki daina ihu kar ki tashi ƙaninki ya zo yana mana kuka. Ta ce to ai daɗin naka ne yayi yawa wallahi, in ka soka min sai na ji ka taɓo min wani abu can ciki. Na ce to bari in muke cin, bari in ji ni ma na ƙara taɓowa. Na daddage na buga mata wani gwatso, ta ce wayyo zai ji min ciwo. Na ƙyalƙyale da dariya, na ce haba yar uwa, Kuma ki daina irin wannan maganan mana, idan kika yi ihu wani ya jama'a. Ta ce to kuma shine sai ka soka min da ƙarfi dan na ce ka tattaɓo min wani abu can ciki. Na ce ta ya haƙuri. A hankali na ci gaba da yi mata gwatso ina soka mata bura. Ta kawo ta mimmiƙe ta kwanta, yayin da ni kuma na ci gaba da soka mata ina mata gwatso. Can da ta ji ban da niyyar kawowa ta fara ture ni da Allah ka tashi, ka tashi, ka bar ni haka, ka bar ni haka, wayyo wayyo wayyo. A lokacin ne na ji ruwan nan sun taso, sun taso, sun nufo kan bura na za su kawo. Tana ture ni, tana ture ni, ina dagewa ina ƙara ƙarfin gwatso, ina ture ya, tana ture ni ina ƙara ƙarfin gwatso har sai da na kawo. Da na kawo ne na kwanta ne ma ko motsi ba na yi, sannan ita ma ta rungume ni. Bayan mun huta ne sai muka tashi zaune ni da ita, ta ce wallahi ina ga ka ji min ciwo fa. Na ce kamar ya na ji miki ciwo? Ta ware ƙafafunta ta sa yatsanta guda ɗaya ta ce wallahi duk ka daddoje min gindina, duk ka bubbuge min gefen gindina, wallahi yanzu da alama ma yanda.